Mu barkanmu da wannan lokaci, kai tsaye daga bakin Aisha Aliyu taku nike cewa assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin fasahar marubuta, inda nike karanta muku littafi na mai suna Juyayyen Lamari, wanda ni Aisha taku ce na rubuta kuma nike shirin karanta muku shi daki-daki. A don haka sai na ce ku gyara zama domin jin yadda za ta kasance ta cikin littafin Juyayyen Lamari. Idan dai ba ku manta ba, a lokacin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda kuka ji cewa
Nan Salma ta saki wata 'yar dariya inda ta ci gaba da koro bayani, inda cikin jujjuya kanta cikin yanayin ƙasaita take cewa wai ni ce yake tunanin za a sa a irin wannan ƙaramin gidan? To ni wallahi ko da 10 ta lalace ta fi 5 albarka, kuma wallahi ni ba irin matar da za ta ɗauki irin wannan shashancin bace, dan ni kunya ce ma ta kama ni, don ko ƙawaye na suka ji irin wannan labarin to fa ni tawa ta gama ƙarewa. Asiya a cikin ranta take cewa anya kuwa Salma tana da hankali? Don haka idan ana maganar mijin Salma dole ne a sako lissafin irin su ya Jamil.
Yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya, a yi sauraro lafiya.
Salman ta faɗi, sannan ta suri jakarta ta miƙe tsaye, sai ta nufa can shashin ya Jamil kanta tsaye cikin taku ɗaiɗai. A ta can ɓangaren Aisha da Asim kuwa, kamar yadda Halima yayar Asim ɗin ta ɗauki alkawarin yi wa Aisha bayanin abin da ke faruwa a can gidan nasu, hakan ko aka yi, inda bayan gari ya waye Haliman ta nutsa nan ta ko lalubo lambar wayar Aisha, sannan ta yi mata bayani kamar haka. Assalamu alaikum Aisha, maganar gaskiya abin da ya sa mahaifiyarmu ta ƙi amincewa da maganar aurenki da ƙanina Asim shine mutane ne a nan cikin anguwanmu suke ta faman sintirin kai magana mara daɗi can gidanmu akan gidanku. An ce mata in dai har ta bari kika auri ɗanta to fa lallai za a mallake mata shi, sannan kada ki so ki ji maganganun da aka gaya mata akan mahaifiyarku, wallahi maganganu ne wanda kare ba zai so ci ba. Sannan ita kanta Mama Amina bata sha ba, an ce irin tarbiyarta zaki ɗauko, inda bayan aurenki da Asim zaki dinga juya shi yadda kike so, sannan ki raba shi da mu. Aisha tana tsaka da jin saƙon murya wato voice note da Halima ta turo mata, sai kawai ta fara sharar ƙwalla sosai, maganganu suka yi mata ciwo a cikin rai. Nan ta kuma buɗe saƙo na gaba sannan ta kuma sauraro. Halima ta ko ci gaba da koro bayani kamar haka. To kin ji gaskiyar abin da ke faruwa, ba wai akan sai Asim ya kammala ginin gida ba ne za ku yi aure. Wannan dalilan ne suka sanya lokacin da ya je da maganar kai kuɗin sadaki gidanku, sai kawai aka bijiro mishi da maganar sai ya gama ginin gida tukunna zai aure ki, inda shi kuma bayan ya tsananta akan lallai sai an kai kuɗin sadakin naki, sai ni kuma can gidanmu suke yi mini bayanin gaskiyar abin da ke faruwa. Wani irin lafiyayyen ajiyan zuciya Aishan ta sauke, a take wata 'yar juwa ta ɗauke ta, nan ta kai hannu sannan ta dafa kanta domin ji ta yi kan nata na yi mata wani irin nauyi, sannan ta nemi gefen gado ta zauna a hankali. A ƙarshe Halima ta ƙarasa maganar ta ne da cewa Allah ya san, Allah ya san ke dai Aisha babu wani aibu a kanki ko kaɗan da aka yi ƙorafi a can gidan namu. Aibun da aka yi ƙorafi a kai shine akan mahaifiyarku sai kuma Mama Amina. Nan Aisha ta fara kuka sosai, zuciyarta ke yi mata wani irin zafi. A daidai lokacin ne Mama Amina ta shiga dokawa Aishan kira ta zo ta yi mata aiki. Cikin muryar kuka Aishan ta amsa tare da yunkurawa ta je inda Mama Aminan take, sai da ta fara share kwallar da take fuskarta sannan ta fice waje. Mama Amina kare mata kallo ta yi tsaf tun daga sama har ƙasa, sannan ta ce a kuɓule, ke kuma ke dawa na ga kamar kuka kika yi. Nan ta ɗan sauke ajiyan zuciya sannan ta ɗan gyaɗa kai tare da sun kuyar da kanta ƙasa. Cikin hanzari Mama Amina ta kuma wurga mata tambaya, ke da ke nake, na ce ke dawa, na ga kin ci uban.
Kuka ne, gashi har idanuwanki da fuskarki duk sun nuna. Nan Aishan ta ce a shagwabe cikin wata dakusasshiyar murya, wai Asim ne aka ce zan mallake shi kuma wai ba za mu. Sai kawai ta saki wani irin kuka har da shishshika sosai. Mama Aminan ta ji wani irin tausayin Aishan ya kama ta. Cikin yanayi mai nuna tausayawa ta kuma fuskantar Aishan sosai, sannan ta ce, ke waye ce ba za ki auri Asim ba? Ke da iyayen shi suka zo da kansu suka nemi izini a gurin mahaifinki, amma shine yanzu zaki zo min da wannan juyayyen lamarin mara daɗin sauraro. Ki faɗa min me ke faruwa. Dama tun lokacin da Mama Amina ta doka wa Aishan kira, Aishan hannunta na riƙe ne da wayarta. Nan kawai sai ta kunna wa Mama Amina bayanin da Halima ta yi mata, sannan ta kuma miƙa wa Mama Aminan wayar tata. Sosai Mama Amina ta natsu, sannan ta saurari kowace kalma da Halima ta faɗa. Tana gama sauraro su kawai ta saki wani uban salati tare da haɗe hannayenta biyu tana tafawa cikin tsananin mamaki. Lallai Allah da girma yake, yanzu a ce ya rayuwar da muka yi da mutanen gidan su Asim har akwai munafukan da za su iya kai musu wannan irin magana mara daɗi a kanmu, kuma sannan su yarda har ma su yi ƙoƙarin rusa kalmar aure da ake ƙoƙarin kullawa a tsakani. Ai kuwa ai akwai sanin da idan ka yi wa mutum wallahi za ka iya ba da shaida mai kyau a kan shi, ko da ko guda ɗaya ce. Bata koyi shiru ba inda ta ci gaba da bayaninta. To ai idan ba a dakatar da koma wace ce ta je ta ba da irin wannan mummunar shaida a kanmu ba, to akwai gagarumar matsala, domin haka za a ci gaba da bi ana ci gaba da ɓata mana suna a cikin unguwa. Nan Mama Amina ta miƙa wa Aishan wayar tare da juyawa zuwa ɗakinta tana cewa, ai gidan su Asim ɗin ba baƙona ba ne, bari na je na same su domin a yi wa tufkar hanci. Sannan kuma ko ma wace ce ta kai musu irin wannan maganar, wallahi na santa sai na ɗauki mummunan mataki a kanta, domin wallahi daidai nake da na shari'a da mace. Kawai ina da yara mata ta dinga bi tana ɓata min suna a cikin anguwa, abin da ban ji ba ban gani ba. Nan Mama Amina ta sanya hijabi sannan ta nufi can gidan su Asim.
A sashinmu na kasuwanci muna tare da
Aisha Aliyu Taku.
Sana'ar kifa?
Ina yin makeup, sannan salon, sannan kuma ina sai da kayan kicin da kuma kayan decoration wanda ake ƙayata gida da su, ake sawa a gida kala-kala.
Ga dukkanin wanda ke buƙata fa, ta yaya zai iya samun ki?
Za a iya tuntuɓa na ta nambar waya kamar haka 09061145657 a shafin WhatsApp ko kuma kira.
Idan mutum yana a nesa fa, ta yaya zai iya samun wannan kaya naki fa?
Shine abin da ya fi komai sauƙi, muna yin delivery zuwa duk inda mutum yake, ko kana cikin Kaduna ko ma wajen Kaduna, kai har ma wajen Najeriya.
Tabbas kuwa wannan shi ake ce ma babban dama maganin nadama. A ƙarshe suke maimaitawa masu sauraro lambar wayan da za su iya tuntuɓar ki domin kira ko kuma neman oda na abin da za su saya.
Nambar wayar da za a tuntuɓe ni ko kira ko WhatsApp ita ce 09061145657.
Aka ce dai a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. A don haka ga dukkanin mai buƙatar waɗannan nau'ikan kayayyaki da ta zayyano, za ku yi tuntuɓar Aisha Aliyu Taku a ko ina kake ciki da wajen Kaduna domin samun garaɓasa. Kuma kar ku manta cewa ta sabke farashi na kayanta da take saidawa akan farashi mai sauƙi fiye da yadda kuke siya a kusa da ku. Sai kun zo.
Aisha kuwa aiki ta kama yi, inda a cikin ranta take ji tamkar matsalar ta zo ƙarshe, tunda gashi nan za a gano kuma wace ce munafukar da ta zauna ta kulla komai. Kiran wayar Asim din ne ya shigo wayar Aisha. Na Aisha ta gaya mishi yadda suka yi da Halima yayar shi. Sosai Asim din ya yi mamakin maganar, inda shi dai a cikin ran shi har a yanzu bai faga dalilin da har zai kai a ce wai ba zai auri Aisha ba, domin shi fa gani yake yi wannan dalilan nasu maganganu ne kawai irin maganganun mata da dai tsugudidi. Nan bayan ya ji an ce Mama Amina ta tafi can gidansu, sai ya ce wa Aisha ai da bata je ba, domin in dai har wannan ne dalilin gaskiya ba a kyauta mata ba, bai kamata a ce an jefe ta da irin wannan mummunar magana ba. Jim kaɗan bayan dawowar Mama Amina, nan take yi wa Aisha bayanin yadda suka yi bayan ta je can gidansu Asim ɗin, inda ta ce sun fahimci juna, sannan ita kuma.
Kuma ta nuna musu irin rashin jin daɗinta akan yadda suka yarda da maganganu marasa daɗi da aka faɗa a kanta har ya tanzara su suke ƙoƙarin rusa alaƙar aure da ake ƙoƙarin ƙullawa a tsakani. Inda Mama Amina ta tashi dawowa, sai da Maman Mariya da kanta ta rakota har ƙofar gida tana ba ta haƙuri. Mama Amina ta tabbatar wa da Aisha akan lallai ranta ya ɓaci na ƙazafin da aka yi musu, inda ta ce idan so suke yi su hana Asim ɗin auren Aisha, kawai su hana, ba sai an bi ta da sharri ba. Allah dai kaɗai ya san gaskiyar abin da ke faruwa da kuma abin da ya faru. Bayan faruwar haka sai kuma wata gagarumar rigima ta kuma bullowa, domin yanzu Mama Mariya cewa ta ita fa Mama Amina ta zo gidansu ta zage ta har gida, kuma a gaban yaranta, wato Anisa da kuma wata 'yarta da ke aure a can wani gida, inda Mama Mariya ta buga ƙasa ta ce ita fa wallahi har ta ji za ta haƙura ta bari Asim ɗin ya auri Aisha, amma yanzu ta fasa saboda Mama Amina ta yi mata takakkiya har gida, ta zo ta ci mata mutunci, sannan ta zage ta gaban yaranta. Bayan faruwar haka, Asim ɗin rasa inda zai sa kan shi yayi. Gashi ta wani ɓangare ita ma Aisha ta sa shi kawai take yi da kuka, domin tana ganin za a raba ta da masoyin nata. Inda a can gidansu kuma gabaki ɗaya Mama Mariya mahaifiyar shi ta buga ƙasa ta ce ita fa sam Asim ba zai auri Aisha ba. Sosai yake mamakin irin ƙiyayyar da 'yan gidan nasu suke nuna wa Aisha. Halima gabaki ɗaya ɗaukar alhakin komai ta yi, inda ta ɗaura wa kanta laifi sosai, domin cewa ta yi da a ce ba ta yi wa Aisha bayanin abin da ke faruwa ba, da yanzu ba a halin da ake ciki ba. Inda ita kuma a cikin ranta ta gaya wa Aisha ne domin Aisha ta san gaskiyar abin da ke faruwa, sannan ita fa ba da sa hannunta ake ƙoƙarin aikata yaudara ba, domin ita har a cikin ranta tana so Asim da Aisha su yi auren su, don har a cikin ranta suna matuƙar bata tausayi. Sannan ita Halima ba mutum bace mai son damuwa da kuma ƙananun magana, duba da bata gida shi yasa ta gaji da kai tsegumin da Anisa take yi mata akan batun auren su Asim ɗin, inda kusan ko da yaushe take bata labari akan gidan sa Aisha mara daɗin ji. Bayan faruwar haka, Haliman fara ƙoƙarin gyara lamarin ta shiga yi, amma sai dai ina, abin ya citira sosai, domin ita ma ɗin bata gida, tana can ƙasar Nijar. Hakan ne yasa idan ta kira Anisa a waya dan ta samu ta yi magana da Mama Mariya mahaifiyarsu, sai Mama Mariya ta maki amsa wayar sam. Wani sabon abin mamaki kuwa shine Anisa ita ce ummul alkaba'isan duk wata fitina da ta taso, domin ita ce a gefe take haddasa komai, inda bayan ta gama tsarawa sai ita kuma Mama Mariya ta aikata a aikace, domin ita ce mahaifiya sannan kuma mai cikakken iko akan kowa da kuma komai da ke cikin gidan. Haka shi ma Asim samu ya yi waya da Mama Mariya ba ƙaramin wahala yake yi mishi ba, domin lokuta da dama idan ya kira Anisan sai ta ki ɗagawa, inda a ƙarshe ma gabaki ɗaya ta ja mishi kunne akan kada ya kuskura ya kuma kiran mahaifiyarsa ta wayarta, sannan ta kuma ƙarawa da cewa ita fa ta ma cire hannunta akan batun auren nashi shi da Aisha. Inda a gefe ita ce babbar munafukar da take ƙulla komai. Anisa ta bi shi da irin wannan kalamin ne duk dan borin kunya, saboda ta san Asim ɗin ya gane ita ce munafukar. A yau dai Asim ya samu damar yin waya da mahaifiyar shi Mama Mariya, inda bayan ya gaishe ta ya shiga bata haƙuri akan abubuwan da suka faru, inda yake cewa ni mama bana goyon bayan abin da aka yi miki kamar yadda kika faɗa. Mama Amina ta zo har gida ta yi miki ba daidai ba, amma ni dai ina mai baki haƙuri akai, kuma ai na gani mama ba Aisha bace ta yi ba daidai ba ko kuma ta zo ta zage ki kamar yadda kika faɗa. Ai ina ganin ba daidai bane a ce an hana ta aure na, saboda ita fa tunda ake maganar nan yarinyar nan ba ta da laifi ko aibu ko da ko guda ɗaya ne, balantana ya kai dalilin da zai sa a yanke irin wannan hukuncin mara daɗi. Nan take ba sai Mama Mariya ta fashe da kuka ba. To ni Asim, a ce mahaifiyar yarinyar da zaka aura ita ce za ta zo har gida sannan ta min wankin babban bargo tare da zagina, har ma tana ce min Asim ɗin banza shine har yanzu saboda Baka da zuciya shine kake santa har ma kuma kake yi min maganar aurenta. Wallahi baka da zuciya, kayar kare ya ɗauka. Haba dan Allah, sai ka ce ba jini na ba. Nan ta kuma ci gaba da kuka sosai. Asim ɗin ya kiɗime gaba ki ɗaya, ya ma rasa inda zai sa kanshi ya ji daɗi. Shi fa gaba ɗaya a wannan lamarin bai ga abin ɗaga hankali ba, balantana har ya kai ga ana ƙoƙarin raba shi da Aisha. Nan ya kuma ci gaba da magana a hankali, don Allah mama ki yi haƙuri, inda aka yi miki ba daidai ba to ni ina mai baki haƙuri don girman Allah.
To masu sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu jalin za mu wannan shiri na wannan lokaci. Duba da yanayin lokaci ta cikin shirin fasahar marubuta kuma a cikin littafin Juyayyen Lamari. Sai na ce ku biyo mu a lokaci na gaba domin tashi daga inda muka kwana. A madadina ni da na rubuta kuma na karanta muku shi daki-daki, Aisha Aliyu taku nake cewa mu huta lafiya. Sai dai kada ku manta za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta na zamani, wato social media, YouTube @AishaTakuHausaNovels, sai kuma TikTok Aisha Taku Writer, sannan Facebook Aisha Aliyu Taku, ko kuma ku tuntuɓe ni ta lambar waya kamar haka 09061145657. Na gode.